Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanku da kasancewa da mu a sabon mako kuma akan wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau. Kuna kallon mu a cibiyan kula da al'adu na gargajiya na kasan Ghana, wanda aka fi sani da Art Center. Wanda wannan mako kuma za mu kawo muku sabon shiri game da kalangu. In aka ce kalangu, za mu duba kalangun da aka sa mai suna African drum, wanda aka fi sani da jimbe. Menene jimbe? A cikin wannan shirin za mu kai ku domin mu nuna muku hanyoyi da ake bi a samu kalangu da ake ce ma jimbe. Masu kallon mu, ku kasance da mu saboda ku kalli wani abu game da kalangu da aka sa mai suna jimbe.
Aikin sarrafa kalangu aiki ne mai wuyan gaske, inda ake yanko itacen sarrafa kalangu a cikin daji. Ana sarrafa kalanguna masu yawa daga nau'in bishiyoyi kamar gwine da hari da kadi da lenke da lenge da duke da dugura da gele da jala da akaju da bendoki da bois rouge. Ana samun kalangunan jembe da wasu kayan kiɗe-kiɗe masu inganci daga yankin ƙasashen yammacin Afirka kamar Mali da Ivory Coast da Senegal da Guinea da sauran ƙasashen wannan yankin. Sai dai tambayar da mai kallo zai yi a nan shine, menene muhimmancin kalangu a cikin rayuwa na zamantakewar al'ummar Afirka?
Yɛfrɛ me Nii.
Sunana Nii Odartey Lamptey. Mutane da yawa na kira na Pozo. Na fito daga Osu Akwaje. Aikin ga ni kuma nake yi. Wannan itace muna sawo shi daga ƙauyuka ne, wani kuma muna sawo shi daga Kumashi ne, wani kuma muna sawo shi daga Gosu ne. In muka sai shi mu zo da shi mu ma mu yi design kamar haka a cikin wannan. Wannan shiri da kuka gani, wato wanda ake ce ma design, in wani na nan yana son wanga, wani kuma yana nan yana son wani daban, wani kuma na nan bai son komi a kansa. In muka yi muka kare, shi mu zo da shi, shi mu je mu ba wato makaniki wanda ke aikin welder. Shi kuma wani wato ƙarfin da ke nan ka gan shi, wato shi ya weld ƙarfin nan, wato ya gyara ƙarfin nan domin a dibiya a kan shi. Wannan wato colours da kuka gani da kyau masu gwanin ban sha'awan ga, wani igiya ne da ake ce mai nylon, wato roba ne tare da glue ake ɗauka ake yin sa. Shi ku gan shi kamar yayi kyau haka. Aka kare, sai a ɗauki wato wannan bakin zaren a fara tuttura ma ainihin cikin gidan kalangu. Wannan igiyan shi nake ɗauka nake sa wannan. Kun ga inda ake yin shi, shi nake sa wannan. Wannan sana'a na soma shi ba yau ba, wato tun 1996 na soma wannan sana'a. Na koyi wannan aikin, ni kuma na koya da mutane da yawa. Wato shi wannan jini zaren kenan zan soma yin ga. Wannan zare in ba shi, wato wannan kalangu ba za ka yi ta ba.
Tarihi ya yi nuni da cewa kalangu ya taka muhimmiyar rawa a zahiri da yanayin rayuwa da kuma ɓangaren rayuwa na ruhi. Sabili da haka ne ana amfani da kalangu wurin isar da saƙo da wuraren bukukuwa da wurin jana'iza da kuma ƙarawa al'umma ƙwarin gwiwa. Har wala yau tarihi ya yi nuni da cewa kabilar Mende ce ta soma amfani da kalangu na jembe. Tsakanin shekaru 400 zuwa shekara 800 da suka shuɗe, tun a zamanin mulkin tsohuwar daular Mali, wacce ke a cikin ƙasashen Senegal da kudancin ƙasar Mauritania da ƙasar Mali da arewacin ƙasar Burkina Faso da yammacin ƙasar Niger da Gambia da Guinea Bissau da Guinea da ƙasar Ivory Coast da arewacin ƙasar Ghana. Abin lura a nan shine cewa Kalangu na Jimbe ya samo asali ne tun a ƙarni na 12 daga ƙabilar Mandinke na ƙasar Mali. Kalangu na Jimbe ya samo asali ne tun a ƙarni na 12 daga ƙabilar Mandinke na ƙasar Mali da ke a rukunin ƙasashen yammacin Afirka a halin yanzu. An soma amfani da kalangu na Jimbe a bukukuwar tsafi a ƙasashen Mali da Gini da Senegal da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Masana tarihin al'adun gargajiya sun kasa nau'in kalanguna zuwa kashi hudu. Kalangun Jimbe shine mafi shahara a tsakanin kalanguna a nahiyar Afirka. Sai kalangu mai suna Dundun, wanda ake wato ɗaure igiyoyi da ke ɗaure a sama da ƙasa. Sai kalangu na Bata da kuma Bugarabu. Ana amfani da kiɗin kalangu wurin tara jama'a da a wuraren bukukuwa. Masana tarihi sun nunar da cewa an samu kalanguna a yayin tono kayayyakin tarihi a ƙasar China da ke da shekaru fiye da 1000, inda ake amfani da wayannan kalanguna a bukukuwar addinai. Sai abin kiɗi na cymbal, wanda ake yawan amfani da shi a ƙasashen Isra'ila da Masar da Turkiya da kuma ƙasar China da wasu yankuna na Gabas ta Tsakiya.
Har wa yau masu kallon mu, mun zo a gunsa wani bawan Allah da yake kwararre ne cikin wato aikin da ake ce mai carving, wanda wato suke design, suke shirin wannan kalangu. Duk wani abubuwan da zaka gani gefen kalangu, suke carve wannan abin ya zama kalangu. Wato wannan da ke hannuna shine ainihin gidan kenan na kalangu. In ba wan ba kalangu. Wato ana kawo musu shi wannan abin bayan an je an nemo shi. In an kawo shi, suka yi wani sarrafa design su tukun, she karshe su ba shi fenti. Wanda ke son fenti, in fari ne, in natural color yake so, in baki ne, duka wato an dauki wato shance kamar brush ko wani abu a paint tukun, she a zo mishi da shi. In an zo mai da shi, shi kuma duk design da kake so, shi kuma she ya ma wannan design. Bayan an yi an kare, sai kuma a kai wurin masu kalangun kuma su karkare sauran aikinsu. Shi yasa har wa yau masu kallon mu, ku kasance da mu saboda ku ga hanyoyin da ake yi a samu wannan kalangu da ake ce ma jimba. Ku kasance da mu masu kallon mu. Ga mu tare da bawan Allah da nake maganan shi, wanda ake ce da Abdulwahab. Mun zo wurinka, Abdulwahab, yau saboda ka nuna mana hanyoyin da kuke bi wato a samu wannan design na wannan kalangu da ake ce ma jimba. Barkanmu da kasancewa da kai war haka.
Barka, barka.
Na same ka lafiya?
Alhamdulillah.
To, mun gode kwarai, kwarai, kwarai. Abdulwahab, in aka ce kalangu jimba, jimba dai mun san kaman aikin kalangu ne da kuke yi ba yau ba. Kuma a samun labari ka taka rawan gani kwarai cikin wannan aiki. Kuma zuwa nan ga abin da na ga kana yi yana nuna min kamar lalle kai kwararre ne cikin wannan aiki. To, wani suna kuke kiran aikin da kake yin ga?
To, barka, barka da zuwa. Barka. Aikin da nake yin ga ne aikin da ake ce ma carving. Sa bayan kamar yadda ka gwada da farko, Bayan an samu itacen haka, waɗanda suka yi aikin shi suka sa ma igiyan, suka sa ma kalan, sun kawo ma mu ma mu yan adon carving. Yasa yanzu mu da mu yi wannan ado carving. Duk adon da mai shi ke so, da mu yi mu sa kai. Da muna da shi kan different different da dama. Muna da wanda ake ce ma village. Village nan, wannan ta ado ne ya zama na kan dabbobi da itacuna.
Na'am.
Wanda Nasara ya ce safari life. Yasa yawanci na neman wannan adon safari life. Idan ka kawo cikin yarenmu na Hausa, an ce ma dabbobi da game da itacuna. Kamar design da nake yi haka, wannan village scene kenan. Sa wanda ba su san yanda abin da ake ce ma safari ko dai village scene, shi ke ga nake yi kan wannan adon da na yi na sa wannan carving ake ce ma lion.
Wato lion kana nufi wato zaki kenan.
Zaki kenan.
Na'am.
Yawwa, in ka zo gefen nan kuma za ka gani itace. In ka kuma zo gefen za ka gani tortoise.
Tortoise, wato tortoise kunkuru kenan.
Kunkuru kenan. Eh. Isa wannan carving ake ce ma village scene.
Village scene, me yasa aka sa mai suna village scene? Don na san kowane abu yana da ma'ana.
Yana da ma'ana.
Me yasa aka sa mai suna village scene?
Abin da ya sa aka sa mai suna village scene saboda in ka gan adon da kan shi yana kaman adon kauyukanmu, yanda kauyukanmu yake.
Na'am.
Ya sa aka sa mai wannan sunan village scene. Domin kauyukanmu kana yawancin gani itacuna kusa da gidaje, kuma in ka duba kan carving da na yi, ka gan wannan gida kenan shafe da itacen, ya sa muka kira wannan carving village scene.
To amma lion da kunkurun da aka sa kuma me yake signal? Abin da ka ce wai batun village, batun ƙauye. Lion da kunkuru me yake signal?
Ya dai zama abin da da mu ce ado ne, amma yana signal ababe kuma. Shi lion, zakin, ji manya na cewa lion yana siyawa ma braveness.
Jarumtaka kenan.
Shi kenan, ma'anan lion kenan. Yasa muna da shi kamar in ka zo kan giwa, giwan nan akwai lokacin giwan ya daka hancin bisa, waɗansu na ce ma good luck.
Okay, okay.
Kuma giwan ya kawo hancin kasa, ana ce ma peace.
Okay, zaman lafiya.
Zaman lafiya ko dai kwanciyar hankali.
Na'am.
Sannan muna da kuma ababen da muke cewa ma adinkra.
Adinkra symbols.
Adinkra symbols kuma na nan, yana nan dai da dama. Kuma yasa wanda mai aiki yake son shi muke yi, shi muke carve kan kalangun. Saboda yan sayan kuma suna da adon da suka fi so da yawa.
Shi yasa kan kasi ba, na ga kaman kusan nan ga kayi wayansu daban-daban. Shi yasa in ka duba kamar yanzu shi wangan ga da kayi, wanga shi me yake signal, design shi?
Wannan design shi na ce kamar akwai wasu muna yin adinkra symbols ke.
Na'am.
To wannan adinkra kenan.
Wato
Eh, kuma adinkra kuma na da ma'ana.
Na'am.
Ka gan wannan, waɗansu sun ce ma star.
Na'am.
Amma star kuma yana da ma'ana. Wannan ya symbolize child of heaven.
Child of heaven.
Child of heaven, an ce dan Dan aljanna.
Dan aljanna. Na'am.
Eh, shi kenan, abin da yake nufi kenan.
Na'am.
Kuma wannan adinkra symbol yana nufi Kramo bɔne amma yɛanhu Kramo pa. An ce mugun musulmi bai bar mun gani musulmi na kwarai ba.
Okay, okay. Wato mugun musulmi ke hana ganin musulmi na kwarai.
Musulmi na kwarai.
She shi na kasan shi kuma fa?
Shi na kasan shi ya dai zama design dai ne, adon da mun kara kai saboda ya bar kalangun ya yi kyau. Sakiyan kuma aka nuna wannan.
Shi ma ado ne ko dai yana da suna?
Wannan design muna ce ma borderline, shi ke raba tsakanin symbols da muka dibiya kai. Sai na saman kuma top design kenan. Sannan
Top design bai da suna.
Top design dai bai da suna, dai zama design.
Ya zama Bayan haka nan kuma ga wani kuma guda da na gani nan ga, bari in duba shi kuma.
Dai zama design.
Ga wani na ga kaman an yi wani wato zaki da wani abu kaman jimina. Shi wanga me yake signal shi?
Shi wannan kuma ta Village scene no kenan, amma dabba daban da na farkon da na nuna muku.
Wato ana iya a yi village scene na, amma wani abu daban.
Wani abu daban.
Duka yana signal kamar shi wannan village Okay.
scene ne. Shi wannan yana symbolize village scene, amma dabbobin na nan different, daban daban daban. Yasa wannan dabba ake ce ma hippo. Hippopotamus.
Wato hippopotamus ana kiran shi dorina. Okay.
Eh.
Very, very nice. Shi yasa in ka duba, wato in ya zo wurin sana'an kunga, sana'an ga shi, in ka duba sana'an kunga, wani irin kalubale kuke samu, wani irin challenge kuke samu cikin wanga aiki sana'a naku?
Yawwa, ka yi tambaya. Itacen da muke use yin djembe drum ne Tweneboa. Ba kowane itace
ya ma'anan shi?
Ma'anan Tweneboa ya dai zama itacen da ake doka ake kalangu.
Wato bai
common ba. Best itace for kalangu shine Tweneboa. Yasa bai yi common haka ba. Akwai dai itacuna da dama, akwai itace kamar osese, akwai itace kamar nyamidua, akwai sidare, amma wannan nan duka Tweneboan shi ya fi daɗi da aikin kalangu, saboda yana nan ne, yana da ƙarfi. In kai aiki ke, aikin na nan kwance, yanda kake son shi, ka same shi haka.
Shi yasa cikin magana, ka yi magana ka ce kamar wai kuna ku samu matsala, cikin matsalan ku ana iya kama su. Saboda me ake kamawa?
To, yawanci yana fitowa da hanyan da ba ba su ba, sannan su yanka itacen a forest. Sa'an da aka yanka itace, sai ka je Forest Commission, ka je ka yi shawara da su, an baka takardu nan da ya nuna kaman an baka anya ka je. Kuma anyan da da baka yana nan ke kashi, akwai adadin itacen da an bari ka yanka.
Na'am.
Kuma ka yanka itace, inda ka yanka itacen ya kamata a shuka itacen mayarwa saboda gobe kuma. To akwai waɗansu kuma sun je yankan itacen kuma ba su shawara da Forestry Commission. Waɗansu kuma na shawara, amma daga baya kuma suna zuwa anya, 'yan sanda kuma na tare su, su kama kayan. Ko da sun nuna takardu nan da aka ba su, wannan bai fishe su. Kuma she sun kara biyan kuɗi kuma sannan a sake su. Na biyu kuma, challenging da muke face kuma yana fitowa da marketing. Kasan wannan kasuwan da muke kuma, kowa da yanda yake aikin shi, kuma baki ba baki ba baki guda.
Shi yasa cikin maganar ka batun kasuwanci, mun dan san cewa wannan kalangu ainihin kalangu ne da ya fito kasa kamar Mali, Burkina da sauransu. Ghana, ban saman kamar mu ainihin kabilun kasan mun ga suna amfani da wannan kalangun da yawa ba. To yin da kuke yin shi da yawa, ina kuke kaiwa? Suwa da wa suke zuwa su saya?
Aikin dai ya fara da wani kasa, sannan ya zo kasan mu Ghana, kamar Senegal, Mali, Guinea, Burkina. To Ghana ga daɗin kai da mu muka yi ne, itacen da muke da shi, muna iya muyi kowane ado ke, ya bari mutane na jin daɗin aikinmu. Kuma aikin da muke yin ga, akwai kabilawa da yawa da suke sai djembe drum ko kalangun suna wasa da shi. Amma yawanci kuma ana zuwa sai zuwa kasan waje. Yawanci ana zuwa sai zuwa kasan waje saboda wani na dai sai ya je aje ɗakin shi ya zama mai kaman design. Wani kuma ya sai ya je aje ya zama mai table.
Kamar wani abin ado.
Wani abin ado dai ana ajewa daki ko dai a ofisin su. Amma ka zo Ghana kuma muna da kabilawa da yawancin da suke sai suna wasa da shi. Kamar Mutanenmu 'yan tudu, Dagombawa na sai da Farfarawa kuma na sai suna wasa da shi.
wani kabila da wani kabila. Shi yasa su irin wanga kalangu suna da nasu da suke bar ku musu, ko dai shi wanda kuke yin ga suke zuwa su sai? Don mun san kaman kalanguna hakan ga a cikin tarihi, wannan kabilun da ka kira sunan su nan ba su use Ko ba su amfani da wannan kalangunan. Shi yasa me suke saye su yi da shi? Suna saye ne saboda su yi amfani su ma ta wurin wato kawata daki, ko dai suna wasa da shi ne, suna amfani da shi?
Suna saye suna amfani da shi, kamar yadda na ce, mutanenmu yan tudu, Farfarawanmu suna da kalangunansu, amma suna sai namun kuma su kara wannan jimbe saboda soundin da aka yi wasa ya kamata soundin da aka samu ya zama kashi-kashi. Wannan kalangu ya kamata ya baka sound kaza, wannan ya kamata ya baka sound kaza. Kamar Farfarawanmu da dama suna da kalangunsu wanda muke ce ma dondo. Yasa dondon suna buga, suna neman abin da zai kara musu bass, more bass, in ya so wasa ya yi daɗi. Yasa wasa bai taba daɗi sai da jimbe drum. So suna sai jimbe, in ya so su gama da shi suna wasansu. Kamar mutanenmu kuma Dagombawa kuma haka, suna da dai kalangunansu daban-daban, amma da su yi wasa kuma suna sai namun kuma su kara cikin nasu saboda yanda za su samu abin nan yanda suke neman shi.
Wani irin amfani ake yi da wannan kalangun? Bukukuwan aure ko suna ko wani festival ko wani durbar dai suke use, suke amfani da shi?
Duka, duka festival ne ana iya sai ana amfani da shi. Yawanci suna ko aure kuma suna su sai suna amfani da shi. Wannan muka aje wannan gefe kuma yana fitowa kuma da yan Keep Fit. Yan Keep Fit Club kuma suna su zo sayen kalangun da dama, suna amfani da shi. Mutanenmu kuma Taunawa, yan Ashanti Region, su ma suna sai kayan kuma suna kara, amma su ma suna da kidinsu, kidinsu da muke ce ma fontomfrom. A san da ka bugu fontomfrom, ka samu fontomfrom ka kara da waɗannan jimbe, in ya so ka samu shi daidai yanda kake so. Kamar yanda ake
Wato kidin, kamar yanzu haka kidin jimbe. Kidin jimbe, wato kada wanda ake yi yana kara musu sound
cikin wannan kidin su. Yana kara musu sound cikin kidinsu. Ka san fontomfrom su kawai bai ya ba su kidin da suke nema. Yasa sai sun gama da jimbe. Haka nawa ne kuma kaman wasan adowa. Ana jera kpalongo da jimbe da su kayan da dama. Ka gane? Yasa ana using su, ana bugu kowane wasa. Suna ne, aure ne, Keep Fit ne, durbar ne, festival ne, kowane occasion dai kayan mun ga ana sai ana wasa da su wajen.
Bayan haka, cikin aikin ga, ina jin ka iya ka gwada mini shekarun da kai kana wanga aiki.
Na yi shekaru da dama.
Kamar shekara nawa?
Na yi shekaru da dama. Na kai shekara 13.
Kana cikin Wannan aikin ka tashi ne ka iske kanka ciki ka iya, ko dai ka koyi ne?
wannan aiki. Ina cikin wannan aiki. Na zo na sa kaina ciki ne, ban tashi cikin aikin ga ba.
Ka zo ka koyi.
Na zo na koyi.
Shekara nawa kuke yi ku koyi wanga aiki?
Wannan dai yana fitowa da, muna da waɗansu sun je koyan aiki, suna iya su doki aikin
da muhimmanci.
Gaba daya no, da muhimmanci, da fastness. Muna da wasu kuma sai ka kwanta da hankalinka ka nuna musu. To, yanda ni na shigo cikin aikin ga, tun da na iya drawing, na iya adon, so yasa bai doke ni wani lokaci da yawa ba, tun da na iya drawing.
Shi yasa wato kana nuna min cewa wannan aiki in ka iya drawing, kana iya ka samu sauki
wurin koyon shi. Kana iya ka samu sauki wajen koyon shi.
Shi yasa wanga aikin da ake yin ga, me ya baka sha'awan shiga wanga aiki?
Abin da ya bani sha'awan shiga wannan aiki ne, da yawancin ka zama ka duba television, kana neman wasu, kana ganin waɗansu ababen da suka yi, mutane na zuwa kallo, mutane na zuwa sai.
Ya turo ni cikin wannan aikin, ina gan kamar ya kamata ni ma in je in yi wannan aikin, ya so na yi abin da sunana ko sunan garina ya je sama. Ababen da dai bar wani dai zo garina ya sai ya kai garin shi, ya ba wani sha'awa, inda ya kuma kawo muna bakuna da yawa gari saboda aikin. Kuma koyawan aikin ya yi amfani sosai, domin muna gani yawanci Turawan sun zo duban aikin ga yana ba su sha'awa sosai, yana ba su sha'awa. Ina wani lokacin wani ya zo ya sai kaya, mai shi na neman ka zana sunanka kai. Da yawanci an sai kaya, an bari na zazzana sunana kai, wannan zai gwada kamar ni ke wannan aiki, ya sa wannan kuma abin da ya turo ni cikin wannan aiki.
To, in ka duba kamar yadda ka faɗi, wani irin in ya zo ta wurin fannin amfani, kasancewa 'yan kasan waje suka fi shigowa nan ga su yi ciniki da ku ko kuwa su yi kasuwanci da ku, wani irin amfani, kamar yadda ka ce kamar ana yi a ji daɗin aiki har wani ya bari ka zana sunanku, wani irin amfani kuke samu in ya zo ta wurin wannan ɓangare?
Amfanin da muka samu cikin ne, ka yawanci wanda can wani ya ji daɗin aikinka, wani ya ji daɗin aikinka, mai shi na ɗaukanka abokai. Ya sa kowane tanya kake nema, mai shi na iya tanye ka, ko da bai iya tanye ka, amma duk abin da kake nema duka ba yana iya dai sa ma hannu. Amma to government kuma da mun samu tanya wajen government kuma shi ya fi muna mafin alheri. Da government ya iya zo ya taimake mu kuma nan ga, in ya so mun iya mu bari aikin, mu daga aikin sosai. Menene government zai iya yi muna nan? Shine government zai bani massive support, zai support mu sosai, mu tashi mu tsaya kan kafafuwanmu. Ya so aikin da muke yin ga ko mu kuma mun iya muna koya ma matasa.
In aka ce massive, kamar taimako, ka ce dai kuna neman taimako, amma wani irin taimako? Kowane taimako yana da ɓangaren shi. Ta wani ɓangare kuke son gwamnati ya taimaka muku?
Muna neman taimakon da muke neman gwamnati ya taimake mu ne, misali, ya taime mu, ya tanye mu da kuɗi sosai. In ya so aikin mun iya muna yin shi yanda ya kamata. Bai kamata mu zama mutane su kawo aikinsu, mu dai musu su ɗauki su wuce. Kuɗin da za mu samu wannan ko da yana muna amfani, amma ba yanda muke nema ba. Ya san dai government ya iya zo ya tanye mu, ya sa kuɗi ya tanye mu, mu kuma mun iya muna aiki, kuma mun iya muna koya ma waransu, saboda garin kuma ya samu cin amfani. Saboda muna samun bakuna da yawa suna zuwa, suna duba aikinmu yanda yake, kuma suna jin daɗin aikin. Ya san government ya iya ya tanye mu da kuɗi sosai, mun siya kan kafafuwanmu, to shine garin kuma ya ci amfani, saboda tourist suna zuwa gari, government na cin amfanin tourist. Ya san government ya iya shigo cikin ya tanye mu, ya yi muna daɗi sosai.
Jama'a masu kallon mu, har wa yau kuna kallo na tare da wato kwararren ma'aikacin wanda ya kasance shi design yake yi wurin aikin wato kalangu da ake ce ma jimbe, wanda ake kiran shi Abdulwahab. Mun tattauna da shi game da sossonin aikin. Bayan haka kuma muka shiga ciki, ya nuna muna ma'anan inda suke, in ya zo ta wurin design da wurin inda suke sarrafa aikin duka ya nuna mana, ya gwaggwada muna sunannakin kalangunan da suke ayyukansu da shi, da yanda jama'a ko mutane, customers, suke kawo musu aiki su yi. Shi yasa har wa yau kuma, kamar da muka gaya muku, muna cikin wannan game da batun kalangu jimbe. Ku kasance da mu har wa yau, za mu koma can saboda mu nuna muku cikin shirin kuma har wa yau. Ku kasance da mu masu kallon mu.
A ƙarshe yanzu muka gama yin kalangu. Yadda kuka gani ga an gama yin kalangu, amma shi dai abin da ya saura ne saboda a samu sauti ya kamata a ce na haskake bisan nan kamar da kuka gani ga mun haskake wanga. Shi sa wanda muka yi nan kuma saboda a samu sauti, a samu sound yadda ake so, dole ya kamata a haskake inda kuke gani ga.
To jama'a masu kallonmu, nan ne ƙarshen aikin sarrafa kalangu. Sai ku biyo mu a cikin wannan shirin domin ganin yadda kiɗin kalangu na jembe yake nishaɗantarwa ga al'umma. Har ila yau, a nan ƙasar Ghana akwai kabilu da ke amfani da kalangun jembe kamar Wangarawa ko Jula da Asantawa da kabilar Dagombawa. Sai ku kasance tare da mu.
Gani ya kori ji, na tabbata kun ga irin aikin wannan kalangu da ake ce ma jimba. Mun kai ku kuka kalli sossomin shi farawa har ƙarshe. Wato in aka kare wannan kalangun duka, ƙarshe ga inda kalangun ke zama. Ya gwada mana ko sun gwada mana inda ayyukan ko hanyoyin da suka bi suke yin wayannan kalangu da ake ce da jimba. Masu kallon mu, ku kasance da mu har wa yau akan Gaskiya TV, saboda ko ba yaushe mu dinga gwada muku wayansu abubuwa na gargajiya kulli yaumi, masu kallon mu.